Dausayin Mata shiri na Afirka TV 3 domin ku ne mata, shiri na Dausayin Mata.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على النبي الكريم. Yan uwa masu kallonmu a zagayen duniyan nan, Allah mai kowa mai komi ya sake haɗa mu da ku a sabuwar wannan shekarar mai tarin albarka a cikin ƙayataccen shirin nan naku na Dausayin Mata, shirin da ke tattaunawa akan gudunmuwar da kuke baiwa al'umma a wajen bunƙasa ta da haɓaka ta. A yau a ranar Talata da muke gabatar da wannan shiri, Allah mai kowa mai komi ya sake haɗa mu da ku daidai wannan lokaci domin a tattaunawa akan wani sabon shiri. Kafin haka, 'yan uwa masu kallon mu, za a iya kallon mu ta kai tsaye a hanyoyi guda biyu, Facebook da kuma YouTube, insha Allah. Ba tare da ɓata lokaci ba, za mu tattauna ne akan maudu'in da ke magana akan haƙoƙin ma'aurata. Za mu tattauna wannan maudu'in ne tare da Malama Zainab Ja'afar Mahmud, insha Allah. Ba tare da ɓata lokaci ba, zan so in nemo malama ko da tana kusa da mu. Assalamu alaikum, Malama Zainab.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Malama, za mu tattauna akan wani maudu'i ne na haƙoƙin ma'aurata. Kusan wannan maudu'in mukan iya mu kasa shi uku: haƙoƙan da mace da namiji suka yi musharaka ko kuma suka haɗu a cikin waɗannan haƙoƙan, da kuma haƙƙin da yake ya namiji ne ya kaɗaitu da shi shi kaɗai, da kuma haƙƙin da yake mace ita ce ta kaɗaitu da shi wannan haƙƙin ita kaɗai. To bismillah malama, al'amuru ilaik.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Bayan haka, ina yi wa 'yan uwana mata ma abokan kallon wannan shiri mai albarka na Dausayin Mata sallama ta addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina kuma farin ciki Allah subhanahu wa ta'ala ya kaddari dawon mu a wannan fage mai albarka kamar yadda aka saba bayan ɗan tsaiko da aka samu. Ina farin ciki da wannan ci gaba da tashar mu mai albarka ta Afirka TV 3 ta samu na bunƙasa al'amuran shirye-shiryenta da ƙara faɗaɗa su da ci gaba da su. Ina fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya albarka a cikin wannan ci gaba da aka samu, ya kuma ba wa duk wasu waɗanda suke ba da gudunmowa gurin ci gaba da wannan tasha mai albarka, ya sanya musu aikin alkhairin su a mizanin su na lada.
Amin ya rabbal alamin.
Magana akan abin da ya shafi haƙoƙi na aure, kamar yadda ka faɗa malam, abu ne da za a kalli ɓangarori kamar guda uku yadda ka kasa. Akwai haƙoƙi wanda suke sun shafi dukkanin ma'auratan su ɓangare guda biyun kenan. Akwai kuma abin da ya shafi ɓangaren mace, abin da ya shafi ɓangaren namiji.
Malama, da fatan sai kin ɗaga sauti, muna jin ki nesa nesa so.
Na ce abin da ya shafi batun haƙoƙi na aure.
Na'am.
Kamar yadda ka faɗa, akwai haƙoƙ wanda suke sun shafi ɓangaroruwan ne guda biyu. Akwai kuma haƙoƙ wanda yake ɓangaren namiji ne kacal, akwai wanda ɓangaren mace ne kacal.
Na'am.
Za mu fara da abin da ya shafi ɓangare guda biyu, ma'ana haƙoƙ wanda suke mushtaraka tsakanin miji da mata.
Ma'ana da namiji da mace duk sun haɗu akan wa'annan kenan?
Na'am.
Wajibi ne akan kowa.
Yawwa, duka yanda yake akan shi, shi ma haka yake akan ta.
Na'am, to bismillah.
Abu na farko da ya kamata mu fara sani shine shi addinin Musulunci, kamar yadda muka daɗe da sani kuma muke tunatar da junanmu koyaushe, shine addini ne mai tsari, mai ka'ida, mai doka. Duk inda aka ce za a zo a yi wata mu'amala, to addinin Musulunci ya riga ya shimfiɗa ka'idoji da dokoki da in har ana so wannan mu'amala ta tafi daidai, dole a bi ta.
Na'am.
Cikin abubuwan da Allah subhanahu wata'ala ya kaddara cewa ya kamata a bi su ko haƙƙi ne akan tsakanin ma'aurata dukkan su guda biyu, shine duk wannan zama da za su yi na auratayya dole su yi zama cikin adalci, cikin kyautatawa juna.
Na'am.
Allah subhanahu wata'ala yake faɗi a cikin Alƙur'ani mai girma, ya ce wa ashiruhunna bil ma'ruf.
Na'am.
Maza ku mu'amalanci mata da mu'amala kyakkyawa.
Na'am.
To sai kuma a wani gurin ya sake cewa walahunna mithlu alladhi alaihinna bil ma'ruf. Suna da haƙƙi akan ku na kyautatawa, na ihsani, na mutuntawa, na darajtawa, kamar yadda kuma kuke da haƙƙi akan su na wannan abubuwan da Allah subhanahu wata'ala ya faɗa.
To ashe kenan kaga mutunta juna da kyautatawa da mu'amala mai kyau tsakanin ma'aurata kusan abu ne da yake kowane ɓangare guda biyu.
Na'am. To.
Dan ni ina mace ina ƙarƙashin miji, ba wai ana nufin dan Allah ya ɗaukaka darajar shi a kaina in zamanto ya yi mu'amala mummuna da ni ko ya riƙa holi da ni ko ya tozarta mace ko ya wulaƙanta ta kamar yadda wasu mazan suke ɗauka ba.
Eh, na'am, ba ana nufin wai ba ana nufin ke kaɗai zaki girmama shi ba, ke kaɗai zaki daraja shi, shi ma hakan.
A'a, dukkanin Yawwa, dole ne duka kowane ɓangare ya girmama kowane ɓangare.
Na'am.
Dan tana ƙasa ba shi ke nufin cewa a'a an ba wa namiji dama ya yanda ya ga dama da ita ba. Bani Adam mutum halitta ce mai daraja.
Na'am.
Allah ya ce wal qad karramna bani Adam. Da haka tunda Allah ya karrama ɗan Adam ya mutunta shi ya daraja shi, to kai kuma wannan matar a matsayinta na musulma tana buƙatar ka karrama ta, a matsayinta na mace tana buƙatar ka mutunta ta, sannan a matsayinta na iyalinka tana buƙatar ƙarin mutuntawa da karramawa da girmamawa sama da kowace mace in ka cire mahaifiya.
Na'am. Na'am.
Da haka maza kuskure ne suke ɗaukan cewa kamar su dole a yi musu biyayya, dole a mutunta su, dole a girmama su, amma su za su yi wa mace yadda suka ga dama. Haƙƙi ne wanda ya shafi dukkanin ɓangarorin guda biyu, kowa zai mutunta kowa.
Eh, gaskiya ne.
Cikin abin da yake haƙƙi wanda yake tsakanin namiji da mata akwai at-tanasuh baina zawjayn.
Na'am.
Haƙƙi ne a matsayin mace ta yi wa mijinta nasiha, ta nusashe shi abin da yake wanda yake na daidai na shari'a, na addini, na gudanar da rayuwa, na mu'amala, na ci gaban shi, na tarbiyya, na mu'amalar shi da mutane ma a waje wanda ba ita ba abin da ta sani. Kamar yadda shi ma ya zama wajibi a gare shi ya yi ƙoƙarin ya gyara tarbiyyar ta, ya nusashe da ita abin da take yi na kuskure.
Na'am.
Amma wani lokaci sai kaga ana zaman aure miji da mata kamar kowa kawai yana ganin bayi da wani haƙƙi a wannan ɓangaren. Duk abin da mace take yi na rashin kyautawa ko na rashin tarbiyya ko na rashin kula da addini, namiji sai ya yi biris ya ƙyale kawai yana ganin shi ba abin da ya shafe shi ba ne. Ko kuma ita ma mace a ɗayan ɓangaren ka gani miji yana da wasu halaye wanda ita take tana da dama.
Gaskiya ne. Eh.
Duk mace tana da dama, tana da wani iko da take da shi akan mijinta. In na ce iko ba wai ina nufin za ta ce mishi kayi kayi ba, ka bari ka bari da ƙarfi ba.
Eh.
A'a, Allah ya mallaka mata wasu damammaki wanda za ta iya bin su cikin hikima da basira da kwantar da kai da abin nan da cikin ruwan sanyi da lalima ta nuna ma wa namiji abin da yake ya dace ya kamata ya yi sama da wata macen daban wadda ba haka ba.
Na'am. Mm.
Domin ita ke zaune da shi, ta san abin da yake so, ta san abin da bai so, ta san yaushe yake farin ciki ya kamata ta gaya mai abu kaza, yaushe ne za ka yi kaza.
Gaskiya ne.
Amma cikin kuskure sai ka ga mata wani lokaci mazan su suna abu na rashin kyautawa ko na rashin kula da addini, ka yi magana sai ka rasa to ya zan yi.
Eh.
Kina ganin kamar cewa ba ki da haƙƙin na cewa ki tunatar da shi akan gaskiya. Manzo sallallahu alaihi wasallama ya yi addu'a ta neman rahama ga bawa namiji wanda ya tashi cikin dare, ya tashi ya alwala, sai yi sallah, ya tashi matar shi ya ce ta tashi su yi sallah, su bautar Allah tare.
Na'am.
Sannan a ɗayan hannun ya kuma cewa Allah ya wa mace rahama wadda ta tashi cikin dare ta tashi mijinta domin su bauta wa Allah su raya daren su da salloli da nafilfili. To ashe kenan a wannan kaga za mu fahimci cewa a nan ai annabi nuni ne ya yi addu'a ne ya nuna ladan da ake za a iya samu din na me ko falalar addu'ar da ya yi ma duk wanda ya aikata wannan aikin ta isa ta nuna cewa ashe abu ne mai kyau.
Gaskiya ne. Eh.
Nan kaga tanasuh ne, ƙoƙari ne na mace da za ta ce mijinta tashi kai sallah, tashi kai ibada. Kaga ba abu ne ba da zai dawo kanta kai tsaye.
Sosai.
In yayi ibadan nan a mizanin shi ne, ita dai tana da ladan amr bil ma'ruf. To kaga ashe za mu fahimci cewa mace a ɓangaren ta tana da damar da za ta tana da haƙƙin, miji yana da haƙƙi akan ta na ta tusashe shi, ta nuna mishi abin da yake ne daidai, abin da ya shafi addinin shi da rayuwar shi cikin hikima.
Na'am. Eh.
Sannan shi ma kuma namiji yana da matar tana da haƙƙi akan shi ne ya gyara mata abin da take yi na ba daidai ba, kar ya bar mace tana zaune kara zube tana yin yadda ta ga dama.
Gaskiya ne. Na'am.
Sannan cikin haƙoƙi wanda suke na
Na'am. Kina magana akan haƙoƙi na na'am.
cikin haƙoƙi wanda suke mushtaraka tsakanin namiji da mace akan abin da ya shafi shawara.
Na. To.
Mace tana da haƙƙi a gurin mijinta kafin ya zartar da wani abu wanda yake ganin cewa akwai maslahar ya tuntuɓi ra'ayinta ko ya tuntuɓi shawarinta ya nema.
Na'am.
Ba kamar yadda wasu suke ganin cewa kawai ita mace kamar wata amatun ma'amura kawai ko menene sai dai kawai a zo mata da shi a zube a ce mata yi kaza karki kaza, musamman akan abin da ya shafi gudanar da gida da sha'ani na tarbiyyar yara.
Da gudanar da al'amura na yau da kullum na cikin gida.
Na'am.
Galibi maza tun da Allah ya kaddarta sunnar rayuwa cewa su ba zama suke yi arba'a ishirin sa'a a gida ba, za su fita nema, wani ma matafi ne bai fiye yawan zama a cikin gidan ba, bai san me yake gudana a cikin gida ba. To irin wannan idan namiji ya zo zai yanke wani hukunci ko zai ba da wata doka a cikin gida, ya kamata a ce ya tambaye ta shawara, ko da ba lallai ya aiki da shawara nan ba, amma ya ji daga gare ta. Kamar yadda ita ma ya kamata, bai kamata ta a ce ta zartar da wani abu a cikin gida kai tsaye ba tare da ta nemi shawarar mijinta ba, domin gidan nan haƙƙin shi ne, mulkin shi ne, ikon shi ne.
Gaskiya ne. Na'am.
Da haka ya kamata a ce ma'aurata su samar da wani zama na shawari a tsakaninsu. Ya kike ganin za mu yi abu kaza, yaran nan makarantar nan da suke yi kamata yi a yi kaza a yi kaza, lokacin da yara suke bacci ni ina ga da an mai da shi kaza, ina so in yi kaza.
Na'am. Eh.
In ku zauna ku samarwa da kanku, za ku zauna ku tattauna abin da yake ya shafi maslahar rayuwarku.
Na'am.
Amma in ya kasance kawai ɓangare ɗaya ne zai riƙa yanke abu shi kaɗai, namiji yana ganin kawai shi gida nashi ne, shi yanda yake so dole haka ba za a bi ba tare da ya bi yawwa, ba tare da ya tuntuɓi ra'ayin iyalin shi me yake faruwa a cikin gidan ba.
Haka za a yi. Na'am.
Wani lokacin wannan fin ƙarfi ɗin da ba da irin wannan dokokin wanda ba a mahallin su ba sai su gurguntar da al'amarin gida ba wanda ba hakan shine manufar batun ta fari. Da haka ma'aurata ya kamata suna da haƙƙin da za su yi shawari da junansu akan abubuwa da suke wanda sun shafi gudanar da rayuwarsu ko gudanar da rayuwar 'ya'yansu ko tarbiyyarsu da makamantan haka.
Gaskiya ne.
Wannan kuma yana cikin babban kuskure da yake yawan faruwa a cikin ƙasar Hausa.
Eh, a dinga shawara.
Sai ka ga maza suna ɗaukar mace kamar magana ta ba ta da wani amfani ko ba ma abu da za a yi shawara ne da ita ba, ko me aka yanke kawai tunanin shi ba shi kawai zai zo ya ce kaza za a yi a gida, kuma ba isa a ce mishi ba haka ba, ko ba isa a nuna mishi abin da yake ya kamata ba.
Eh. Wannan kuskure ne.
Yawwa.
Na'am, Allah ya sa a gyara. Na'am.
To kuma cikin haƙoƙi wanda Allah subhanahu wata'ala ya kaddara cewa namiji da mace duka suna da musharaka, akwai haƙƙin tawarus. Mace tana da haƙƙi za ta gaji mijinta idan ya rasu, sannan miji ma yana da haƙƙi da zai gaji matar shi idan ta rasu. Saɓanin yadda yake a jahiliya ko maguzanci wanda mace bata samu wannan yanci ko gatantawa ba.
Na'am. Wannan daga ni'ima ta musulunci kenan.
To kaga cikin adalci shari'a musulunci ta. Na'am.
Wannan ya zo mana daga ni'ima ta musulunci cewa tawarus ɗin nan zaman ba a yin hana.
Na sosai ta zaman ba a yin haka, mace ma ba wai magana ake ta gaji wani abu, ita kanta ma a bar a gaje ta ce.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
To kaga da shari'ar musulunci ta zo ta ba mace yanci, ta gatanta ta, ta mutunta ta, ta karrama ta, ta sa ta yanda miji yake da haƙƙi a kanta yau idan babu numfashinta ya gaje ta, ita ma tana da haƙƙi idan babu shi ta gaji abin da ya bari na dukiyar shi.
Na'am.
Sannan akwai a haƙƙun nasab, ‘ya'ya da za a haifa tsakanin ma'aurata, namiji da mace za su yi aure su haifi ‘ya'ya. Ba wai in an ce wannan ‘ya'yan ana nasabta su zuwa ga mahaifinsu kamar ke baki da wani amfani a gurin su ko baki da wata falala a kansu ba, bil'aks wa'innan ‘ya'yan haƙƙi da kuke da shi a kansu na su yi muku biyayya, akwai guraren da biyayya ki ma ita ce a farko sama da ta mahaifi.
Eh. Na'am.
To kaga da uwa da uba duka suna da haƙƙi akan ‘ya'yansu na su yi musu biyayya, kuma kowanne a cikin su yana da haƙƙi da zai nuna wannan ɗan ya ce wannan ɗan nawa ne, Allah subhanahu wata'ala ya azurta shi da shi. Ba a tauye mace an ce ita ba ta da haƙƙin hakan ba, duka an daidaita tsakanin namiji da mace akan cewa ne wannan ɗa da suka haifa nasu ne, Allah subhanahu wata'ala ya azurta su da shi. To wannan kaɗan kenan daga cikin hukuk wanda suke sun shafi ɓangaren namiji da ɓangaren mace gaba ɗaya a rayuwa ta auratayya da zamantakewar yau da kullum.
Allahu akbar. To masha Allahu malama. To kuma akwai tambaya ta gaba, ita ce menene haƙoƙin mata akan mijinta?
Abin da ya shafi haƙoƙin mata akan mijinta, in aka kalle shi za a kalle shi ta fuska guda biyu.
To.
Akwai haƙoƙin mata wanda suke na maliya, ma'ana haƙoƙinta wanda suke na dukiya, na kuɗi, na arzikin da Allah ya azurta namiji da shi.
Na'am.
Sannan akwai kuma huquq ghair maliya, ma'ana haƙoƙin da suke ba na kuɗi ba, ba na dukiya ba.
Na. To.
Amma kamar huquq maliya, ma'ana haƙoƙin da suke na kuɗi, za mu ga haƙƙi na farko wanda Allah subhanahu ta'ala ko shari'ar musulunci ta sharɗanta wa namiji akan mace shine almahar, ma'ana sadaki.
To.
Wato shine wani dukiya da mace take da haƙƙin miji ya bata yayin da duk ya zo yake neman aurenta, aure ba shi inganta sai da mahar a cikin shi.
Na'am.
Da haka haƙƙi ne, wajibi ne mace take da shi akan namiji na cewa sai ya bata sadaki kafin a ƙulla aure tsakanin shi da ita. Allah subhanahu wata'ala ya ce wa atu nisa'a sadaqatihinna nihla.
Na'am.
Allah ya yi umarni cewa a ba ma wa mata sadakin su. Na haka ganin sadaki malamai Sun sanya shi a cikin cewa ne wani rukuni ne ma mai girman gaske a cikin rukunin aure a gurin jumhurin malaman fiqh.
Na'am.
Dan haka haƙƙi na farko na dukiya da mace take da shi akan mijinta shine haƙƙi na sadaki.
Na'am.
Haƙƙi na biyu kuma akwai haƙƙin nafaka, ciyarwa.
Na'am. To.
Malamai musulunci sun yi ittifaqi akan cewa wajibi ne akan namiji ya ciyar da matar shi ko matan shi da ya aure su.
Eh. Eh.
Bi sharɗin cewa wannan matar tana mishi biyayya kuma ta makana mishi kanta, ma'ana ta ba shi damar ya kusance ta saduwa ta aure. Ta yadda da za a ce yau a samu wata mata ta bijire ta ce ita miji zai aure ta, ta na yadda zan aure ka amma ba za ka yi saduwa ta aure da ni ba, to ba ta da haƙƙin ta ce dole sai ya ciyar da ita, sai ya yi nafaka, ma'ana sai ya na.
Na'am. Kenan kina nufin malama, nafaka ita ciyarwar wajibi ne a samu da'a, a yi wa miji da'a, sannan a makka na kai. To kenan idan aka rasa ɗaya daga cikin wannan, nafakar za ta faɗi ne?
Na baba'an babu batun wajabcin nafaka idan ya kasance cewa mace bata makana wa miji kanta ba. A nan ba ta da haƙƙin da za ta ce sai ya yi mata ciyarwa kamar yadda yake a gurin jumhurin malamai na fiqh.
Gaskiya ne.
Yawwa, to sai kuma haƙƙi na gaba wanda mace take da shi akan a gurin miji akwai haƙƙin sukna, ma'ana ya bata gurin da za ta zauna.
Na'am.
Nafaka, mun ce nafaka, afwan, ana nufin abin da za ta ci, abin da za ta sha, abin da ya shafi harkar maganinta, abubuwan da ya suturarta, gudanar da rayuwarta.
Na'am.
Sannan abu na gaba kuma akwai haƙƙin sukna, ma'ana ya bata gurin da za ta zauna.
Eh, ba ita za ta.
Da wannan yana daga cikin manya-manyan haƙoƙin da mace take da shi akan mijinta, ya samu mata inda za ta zauna kadar mustafa, abin da zai iya, daidai gwargwadon abin da zai iya na shi na samun shi na ikon da yake da shi.
Na'am. Eh, ma'ana gwargwadon ƙarfinsa.
Allah da kanshi yake cewa gwargwadon ƙarfin shi, la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha.
Na'am.
Ba daidai ba ne ba mace ta riƙa dora wa mijinta nauyin cewa dole ita sai ya yi mata gida irin na wance ko irin gida na zamani ko gidan kaza ko sai an sa min kaza a gidana, bayan mijin ba yi da kudirar, na'am, ko kayan sawa ko cimama.
Hatta da ma da tufatarwa. Ko kayan sawa.
Wasu matan za su gani in sun je gidan matan abokan miji, ta ga miji nan ana cin kaza, ko matar wani tana ɗaura zani ya kuɗi kaza, ko tana ta abu ga yau, wasu ta ɗaga wa mijinta hankali ta da zaune tsaye ita cewa sai an yi mata, ai abokinka ne, ai gurin aikin kuɗi, ai albashin kuɗi, bayan kowa da irin nauyin da yake kan shi.
Ma'ana duka ke. Na'am. Na'am.
Don haka ya kamata mata su yi adalci don an ce na
Kenan malama kina bayani akan cewa da ciyarwar da kuma tufatarwar da kuma wurin zaman duk daidai ƙarfin mutum ake so yayi.
duk kowanne zai yi ne daidai ƙarfin shi. Allah cewa ya askinu hunna min haythu sakantum min wujudikum.
Na'am.
In dai iyakan abin da zai iya din kenan, to bai kamata ba mace ta ɗaura ta kallafa wa mijinta abin da yake ba zai iya yin shi ba, wanda wani lokacin hakan zai iya bayuwa ma ga mutum har ya faɗa hanya wadda take gurɓatacciya, ya kawo abu wanda yake ba na halal ba ya ciyar da iyalin shi.
To kenan a nan za mu da wani sako a nan, kamar waɗansu 'yan uwa mata da suke ganin abokanansu da ake musu waɗansu abubuwa, in abinci ne, in abun sha ne, in sutura ne, su mata ne, su ma mata ne irin su, me yasa ai bata fi ni ba, me yasa za a yi mata ni ba za a yi?
Sosai.
Wannan kuskure ne.
Kuskure ne, kuskure ne. Hausa suna cewa ba ni da gashin wance, ya za in ce zan yi kitson wance.
Gaskiya ne.
Kowa da ka gani a rayuwa Allah subhanahu wataala ya qassama arzak a duniya, abin da Allah ya mallaka wa ne bai zama lallai shi ne ya mallaka ma wani ba.
Na'am.
Da haka kai dai abin da mutum zai lura ne samun mutumin da nake tare da shi, shi kuma ya ji tsoron Allah ya yi gwargwadon abin da Allah subhanahu wataala ya azurta shi da shi. Amma kuskure ne mutum ya riƙa ƙoƙarin ɗauko mace ki riƙa ƙoƙarin ɗauko rayuwar gidan ƙawarki ko gidan ƴar uwarki ko gidanku, ki ce ke dole a gidan da kike yanzu ke ma sai an yi miki irin wa'annan abubuwan. Kuskure ne babba, wanda hakan zai dakusar da namiji kuma yana sa ma wa maza da yawa damuwa a cikin zuciyarsu.
Alhamdulillah. Na'am.
Wannan abin da ya shafi huquq kenan wanda suke maliya. Huquq kuma ghairul maliya, abu na farko akwai husnul mu'ashara.
Gaskiya ne.
Miji namiji ya mu'amalanci matar shi da mu'amala kyakkyawa. Allah ya ce wa ashiruhunna bil ma'ruf.
Bil ma'ruf.
Ku yi ƙoƙarin ku mu'amalanci matan ku mu'amala mai kyau da take ingantacciya.
Na'am.
Kuma a gidan manzo sallallahu alaihi wasallam ya ishe mu babban misali ne yadda ya mu'amalanci matan shi a matsayin shi na shugaban halitta, fiyayyen halittu ga baki ɗaya. Amma manzo sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana mu'amalantar matan shi mu'amala bi rifqin walin, mu'amala kyakkyawa, mu'amala hasana, ta yadda bai karanta tarihin yadda manzo sallallahu alaihi wasallam ya gudanar da rayuwar shi a gidan shi, tsakanin shi da iyalin shi, zai yi kwaɗayin ina ma ina ma a ce shi ne ya samu kwatankwacin wannan abin.
Na'am. Na'am.
To da haka nan a haƙƙi ne mace a yi mata mu'amala kyakkyawa, haƙƙi ne mace a yi mata adalci akan karan kanta.
Gaskiya ne. To
Ma'ana duk abin da aka sani cewa wannan abin zai cutar.
Malam, na'am.
Na'am.
Idan ya kasance shi mijin mai mataye da yawa ne kuma akwai rabon kwana, a yi adalci a tsakanin su a wajen raba kwana.
Yawwa, to shi sa na fara da cewa akan karan kanta a yi mata adalci, sannan kuma idan ya kasance tana da abokan zama, to dole namiji ya adalci tsakaninta, ya daidaita ta tsakaninta da 'yan uwanta, ma'ana tsakaninta da sauran matayen shi akan abin da ya shafi gurin zama da ciyarwa da sutura da sauran al'amura na yau da kullum.
Malama, wasu ɓangarora idan muka duba akwai inda ake aje mace biyu, uku, huɗu a cikin gida ɗaya, akwai kuma inda ake raba su kowace da gidanta daban.
Na'am.
To duk dai yanda aka yi, abin da muke so wajibi ne a kan sai ya yi adalci.
Yawwa, maganar shi ne batun adalci.
Na'am.
Ni da'iman bana da irin wa'innan abubuwan ba a ba ne ba da mutum zai ammama shi ya ce dole namiji ya ajiye mata guri. In an ce batun adalci kamar ana nufin a sa su a mazauni ɗaya ne, ba haka ba ne. Adalcin shi ne kowace ka kimanta, ka kwatanta inda ka ajiye wance, ita ma wance haka ka ajiye ta. Wannan shi ne batu na adalci, kuma kowa a bashi abu daidai da buƙatar shi. Bai yiwuwa wannan tana da 'ya'ya guda 5 ko guda 6 ko guda 10, ka bata gida misali ka ce ni an ce ni adalci dole in daidaita ki in baki ciki da falo, kuma waccan amarya an auro ta bana ko ɗa ba ta da shi ko kuma ɗanta ɗin ita ma a bata ɗaki ciki da falo.
Na'am.
Kaga wannan ba ya adalci ba. Adalci shine a ba ma wa kowa abin da yake buƙata gwargwadon abin da buƙatar shi ta abin nan ta samar.
Haka yake malama.
In an ce yanzu wannan tana da iyali, abin da za a yi mata ba kamar wadda ba ta da iyali ba. Domin magana ta lissafin ya'ya ko abin da yake hawale ne ko wanda suke kewaye da ita misali, da bambanci da a ce wannan ita kuma tana rayuwarta ne ita kaɗai, wataƙila babu ya'ya da yawa, ko wata mannan a kusa da yan uwan miji take gidanta tana yawan yin baƙi, yan uwan miji na yawan shigowa, da wacce da take zaune wataƙila ko a GRA ko a wani guri da take can gefe.
Na'am.
Kaga abin da zai zamo na buƙatun su ko maka su ba zai zamo ɗaya ba. Idan haka maza ya kamata su ji tsoron Allah su lura da waɗannan abubuwan, dole a samar da adal a tsakanin iyali idan Allah subhanahu wa ta'ala ya azurta da miji sama da mace guda ɗaya.
Gaskiya ne. Na'am. To ba tare da
Sannan cikin haƙƙin mace akan mijinta, na'am.
ɓata lokaci ba malam, mun yi magana akan ya kyautata mata sannan kuma ya yi haƙuri a kanta domin ita mace ce kuma tana da rauni. Idan ya yi la'akari da waɗannan ya kyauta, kuma Allah ya saka masa da alheri.
Na'am. Na'am.
To malama, sai mu je ɓangaren shi a ita matar.
Abin da ya shafi ita kuma mace a matsayinta na wadda take ƙarƙashin miji, miji ya auro ta ya kawo ta gidan shi ya ba ta mazauni, duk wa'incan haƙoƙin muƙaddara cewa an yi su. To shi ma miji yana da haƙoƙi a kanta wanda ya kamata a ce ta bi, ko ya wajaba ma ba ya kamata ba, ya wajaba a gare ta ta yi wa mijin nan da ta auro ta.
Na'am. Kamar yadda muke bayani.
Na'am.
Kamar yadda muke bayani.
Haƙƙi na farko shine wujubu ta'a.
Na'am, da'a.
Dole ne, wajibi ne mace ta yi wa mijinta da'a.
Na'am.
Da'an nan togace ta guda ɗaya shine mai kar ya kasance ka mishi da'a akan abin da yake saɓan Allah ne ko saɓan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Na'am, na'am.
Wajibi ne akan mace, shine abin da Hausawa suke cewa yi na yi bari na bari, shine zaman aure.
Bari na bari sosai.
To cikon shine yi na yi bari na bari, amma fa ne duka a cikin umarnin Allah da manzansa.
Na'am. Eh.
Wajibi ne mace ta yi ma mijinta biyayya.
Da'a.
Wannan haƙƙi ne akan shi, akan ta. Idan ya ce mata karki to karki, in ya ce mata yi to yi. Ta iya yiwuwa wannan karki wataƙila abu ne mubah, ita ranta yana so, to ki bi ta laluma, ki kwanke, ki bi ta hikima da basira, ki sassauto da hankalin shi yadda, amma ba wai ya ce miki karki kuma ki je ki kawai ki ce ki kin ga dama ki haka zaki.
Gaskiya ne.
Wannan kuskure ne mai girman gaske.
Na'am. Akwai
Sannan haƙƙi na biyu da miji yake da shi akan matar shi shine yana da haƙƙi ne cewa ya samu a dama ta ba shi dama na abin da ya shafi harkar kusanci ko saduwa ta aure.
Na'am.
Wajibi ne akan mace ta yi mijinta da'a akan wannan ɓangaren, domin manzo sallallahu alaihi wasallam ya tabbata hadisi ingantacce wanda ya zo a cikin Bukhari da Muslim, inda yake cewa idan namiji ya kirayi matar shi zuwa ga shimfiɗar shi kuma ta bijire, ma'ana ta ƙi ta zo, ta ƙi ta amsa mishi ba tare da wani uzuri wanda yake cewa wai zai hana wannan abin ko na rashin lafiya ko kuma tana cikin kwanakin al'ada ba, to ne za ta kwana mala'ikun Allah ne suna tsine mata, wanda kowa dai ya san aka ce tsinuwa ya san girmanta, ya san mata, ko da a bakin mutum ne, ballantana a ce mala'ikun Allah da suke halittu ne tsarkaka.
Eh. Na'am.
Har sai ta wayi gari wannan tsinuwa tana kanta.
Na'am.
Ko Manzo sallallahu alaihi wasallama ya ce da a ce zan umarci wani ma wani biyayya, ma wani sujjada, to da na umarci mace ta yi wa mijinta sujjada yawa, saboda girman haƙƙin da yake da shi a kanta.
Na'am. Ta yi mijinta sajada. Na'am. To malama, malama, da yake lokaci na hangen mu, wai kina ganin yanzu 'yan uwa mata sun riƙi waɗannan abubuwan wajiban suna bashe su ga mazansu bisa ga tsakani da Allah, koko dai akwai ɗan tauyewa inci daga cikinsu?
Na. To, alhamdulillah malam, abin da ya shafi zama na aure yanzu gaskiya ba zai ɓuya a gare mu bayan da yanayin rayuwar aure ta shiga ruɗu, musamman a nan mu dai a ƙasar Hausa misali. Al'amarin rayuwar aure ya zama wani abu na daban, rayuwar duk ta canja, kuma tasirin abubuwa da zamani ya zo da su mutane kuma aka ɗauke su kuma aka bar koyarwa ta addini da kyawawan al'adu da muke da su.
Na'am.
Wannan ya haifar da ana ɗan samun matsaloli, ba wai ina nufin ko ina ba.
Na'am.
Alhamdulillah akwai inda har yanzu ana da riko da abin nan ɗin da shari'ar musulunci ta gindaya ta sama. To amma akwai inda har yanzu akwai matsaloli.
Na'am.
Mata yanzu wani lokaci wani abu na kiranye kirayen turawan yamma da busa sarewa ta shedan takan shiga kansu, su riƙa ganin cewa kamar su da maza kai kankan suke, ni ba za a yi min iko ba, ni kaza, ka ga mace tana fito na fito da miji.
Eh.
Misali tana ganin cewa ita ba za a ce mata kaza ba, abin da ta ga dama shi za ta yi.
Eh.
Wannan wanda duk yana daga cikin tasirin nesa da aka yi da koyarwar shari'ar musulunci.
To
To akwai wa'innan halat ɗin, amma duk da haka ma za la yazalu alkhairu fil umma, akwai alkhairi a cikin al'umma har yanzu, akwai wa'inda suna kamantawa kuma suna ƙoƙarin yi, Allah kuma subhanahu wata'ala ya karfafe su ya kuma yawaita.
na'am. To amin amin malam. Amin amin. To wace nasifa za ki rufe muna da ita saboda lokaci na hangen mu ga 'yan uwa mata gaba ɗaya domin ba da waɗannan haƙoƙa bisa ga kankari? Minti ɗaya.
To abin da ya kamata mata ya kamata su sani shine Allah subhanahu wata'ala ya karrama ki a matsayin ki na mace musulma, ya baki dukkanin gata, ya kawo ki, ya miki inuwa mai sanyin gaske, ya sa ki a ƙarƙashin ta, ya baki kariya, inda ya sa wannan mijin ya kawo ki cikin gida ya aje ki, ya nemo miki ci, ya nemo miki sha, ya nemo miki sutura, ya tufatar da ke da ke da 'ya'yanki da damuwar ku duka ya ɗauka. To ya kamata ko ya zama wajibi akan kowace mace ta riƙa tuna cewa wannan kaɗai inda ma yau ba a ce wai a miji ya miki duka waɗannan abubuwan ba, misali ya zo ya miki, ko kuma inda a ce ba Allah subhanahu wata'ala bai ce wajibi ba ne ba ki, to ya kamata a ce duk wanda ya ɗauki wannan ragamar taki ki mutunta shi, ki darasta shi, ki yi ƙoƙarin ki faranta mishi, ki yi ƙoƙarin ki mishi biyayya.
Ki bashi
To ballantana kuma abin ya zama to ƙari akan ƙari, Allah ya miki umarni ki, manzo sallallahu alaihi wasallam ya yi umarni a yi.
domin ki samu
Na haka mata mu ji tsoron Allah, kar mu ɗauka cewa wa'innan gurur na zamani ko na wannan ya ba mu tasiri a kanmu, mu riƙa ganin cewa muna kafaɗa kafaɗa ne da maza.
To malama, da nan lokaci yake muna halin.
Wannan kuskure ne, tunani ne wanda bai kamata ba.
Na'am malama, da nan lokaci yake muna halinsa, Allah ya saka miki da alheri. Sai wani mako idan Allah mai kowa mai komi ya sake haɗa mu da mu da ke da sauran waɗanda suka gabatar muna sura da sauti. Allah ya saka muna da alheri, Allah ya maimaita muna wani lokaci insha Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Dausayin mata shiri na Afirka TV 3 domin ku ne mata, shiri na dausayin mata. Dausayin mata shiri na Afirka TV 3 domin ku ne mata, shiri na dausayin mata.